Jama'a, a daidai wannan lokaci za mu kawo muku taro wanda wannan ƙungiya ta Abdallah Aid ta ba da tallafin kekunan guragu har guda 20 a nan jihar Katsina, ta inda wani ɗan kishin ƙasa Ahmed Muhammad Nafi'u ya yi shiga don ganin ya samo ma masu buƙata ta musamman wa'annan kekuna har guda 20 daga wannan ƙungiya ta Abdallah Aid. Sai ku biyo mu ga yadda aka gudanar da wannan ba da kekuna wanda za mu kawo muku a wannan kafa ta AMB Plus TV a kafar YouTube.
Ta ƙasar waje waɗanda take shiga ƙasashen duniya ta taimaka ma mutane, musamman waɗanda suka samu ɗan tasgado ga rayuwarsu. Suna ayyukansu state kala-kala wanda sun taɓa zuwa jihar Katsina sun yi aiki. To daga baya sai na ji suna so su yi wani aiki na ba da kekuna a asibitoci. Shine na roƙi ɗaya daga cikin members ɗin, na ce da Allah ya taimaka su zo a kawo aikin nan Katsina. Bayan na roƙe shi kuma na nuna mai mahimmancin cewa a ba guragu ya fi mahimmanci fiye da cewa a kai shi asibiti, tunda asibiti gwamnati na nan kuma ko akwai kekunan nan ko da ba isassu ba, amma ku sai wanda ya ga Allah ya ga annabi zai iya taimaka muku. Sai ya sa na ce abin da ya fi dacewa shine a sai kekunan nan irin naku a baku, saboda ya taimaka ma musamman ɗalibai waɗanda keken kila ya hana mutum zuwa makaranta saboda nisa da makarantar ko kuma wata hidima da lalura ta rayuwa. Wannan dalilin yasa suka aiko aka ba da kekunan nan kamar da kuke gani za mu ba da su yau. A fata na shine mutane da ku waɗanda za ku amfana da kekunan nan ku saka wannan ƙungiya cikin addu'a. Allah ya albarkace ta, ya ba su damar ƙara yin irin wannan aiki na alheri. Ni kuma Allah ya ƙara bani ƙwarin gwiwa duk inda na ga ana neman ba da gudunmuwa ko ma ba a yi niyya ba, mu je mu tambaya mu zaƙulo domin a zo a raba irin waɗannan gudunmuwa ga ku jama'a. Allah ya taimake mu, Allah ya taimaki wannan ƙungiya, kuma Allah ya taimaki ya amfani ya albarkaci abin da za a ba da a yau. Akwai mahaifina Malam Audu Bindawa, ɗan masanin kurayen Katsina, yana a wajen nan. Akwai Barista Lawai, shi ma yana a wajen nan. Akwai ciyaman na guragu na jihar Katsina, shi ma yana wajen nan, wanda zan ba su dama kowane ya jawabai da sauran makaraban shi insha Allah. Mutanen KTTV da su S editor da Vision FM gabaki ɗaya suna nan don su kwabarin wannan taron. Suna na Ahmad Muhammad Nafi'u, na gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri.
Al'amari ne babba a wurin Allah subhanahu wataala, domin taimakon wanda yake na ƙasashe a wurin Allah babban al'amari ne. Annabi Haya alaihi salam ya tambaye Iblis, ya ce, ya Iblis, waye babban masoyinka? Ku kalli maganar nan, waye babban masoyinka? Ya ce mumini marowaci. Mumini cikin musulmi ake samun mumini wanda yake kololawa wajen ibada, kai dai matsala ce rowa, bai taimako, hannun shi riƙe yake, ya qabduna aydiyahum, suna riƙe hannayensu, siffan munafiki kenan, rowa. Haka Allah siffanta su, rowa gare su. Sai Iblis ya annabi ya ce mashi, to waye babban makiyinka? Ya ce to shi yana sabo amma kuma ga aikaran kyauta. Ya ce ban san shi. Annabi ya ce to ya aka? Iblis ya ce ai to ai shi gaban shi aka halicci Annabi Adamu alaihi salam. Ya lura duk mai kyauta ƙarshen rayuwa ce Allah buɗa mai yake cika da imani. Ashe taimako ba ƙaramin abu ne ba. An ka kisa wani bawan Allah lokacin Annabi Musa alaihi salam, ba wanda ke tsaya a lokacin, shi da mata ta. Mata mai hikima ta ce, ya mijina, ka je ka samu Annabi Musa ka gaya mai, ya gaya ma Allah ya taimaka mana. Annabi Musa ya haɗe ma Allah subhanahu ta'ala cewa wasu bayan ka sun kawo koke suna cikin talauci, Allah ka taimake su. Ya ce to zan ba su arziki amma na shekara ɗaya. Aka zo aka gaya musu, mijin mu gaya mata ta ce mun yadda. Aka ba su arzikin nan, da aka ba su arzikin, mata ta ba da shawara ga mijin, ta ce mu gina gida magangama hanyoyi, mu buɗe ƙofofi, ƙofa huɗu, kowace kusurwa da ƙofa, ba abin da zan ba da sai abinci, domin idan mun rasa wa'anda muka taimaka su ma za su taimake mu. Shekara ta yi, Annabi Musa ya ga arziki bai kare ba, ya ce ya Allah, ka ce shekara ɗaya, Ya ce, ya Musa, na buɗa musu arziki na ƙofa ɗaya, sun buɗa ma bayi na ƙofofi guda huɗu. Saboda haka na bar musu wannan arzikin har sai sun mutu. Haka ashe kyauta ke sa arzikin ka ya yalwata. Annabi ke cewa duk kullum Allah saukar da wasu mala'iku guda biyu. Ɗayan abin da yake cewa, ya Allah, duk wanda ya taimaka ya ba da, Allah ka lullunka mashi. Shi kuma ɗayan abin da yake cewa, duk wanda ya rowa ya hana, Allah ka sa ya asara. Yasa ya zaka ta ganin gobara, accident, wane ne, baka taimako. Ma dama kana taimako, wallahi Allah zai taimake ka. Saboda haka ya kamata mu kula da wannan taimakon ƴan uwanmu waɗanda suke Allah jarabce su da lalura. Sannan malam ya ce in sanar da ku cewa ko kuma wanda Allah jarabce ku da lalura, kada ku sare. Domin Allah subhanahu ta'ala yakan jarabci bawan shi. Ku dage ku nema, Allah zai ba ku. An yi magabata waɗanda suke masu lalura irin ta, amma sun dage kuma Allah ya ba su. Akwai guragu da yawa na sani masu arziki. Akwai guragu da yawa na sani profesoshi ne. Akwai wannan sani darakta ne irin ku ne. An ce mashi Umar. Darakta ne, na da ka san shi. Darakta ne, ya yi karatun, kuma darakta ne, ga kaga motar da yake hawa ba. A sabko shi kuma a ɗauko shi a ɗora shi, amma ga kuɗi. Saboda ka Allah bai hana ku ba, wallahi zai ba ku. Ku nema, matsalar da muke samu, su masu kuɗin su ba ku jari shine matsala. Kamar yadda wannan ya zo wannan taimakon, to sai a samu kuma wani sai ya ba ku jari. Wallahi wani in ya murza shi kenan ya murji ya hai. Amma an za a ba da sadaka ko zakai sai ga ana ba ku ɗan kaɗan wanda bai kai ya kawo ba. To amma wallahi wani masakin gurgun, wallahi idan ka bashi naira 100,000, to in Allah da shekara ta dawo sai ga shi ma zai ba da. To ƙasar mu muna da matsala, muna da rowa ƙwarai da gaske. Idan za mu sami ire-iren waɗannan, to za a samu mutane da sun hai. Zakka da aka ce a ba da ta, ci aka yi ba da da kabri. Da kabri. Kuma ire-iren ku ya kamata shi ladai sanya mai shi a cikin mizan na lada. Ina da uzuri, wani makwabci na da ɗan shi ya rasu, kuma ni zan sake sallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah al-mab'us rahmatan lil alamin wa ala alihi tahirin wa ashabihi tayyibin ta ummi san ila yawmiddin. Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Abdulrazak Abdullahi Mahmud, kamar yadda ɗana kuka ji ya hidi. Ni ne uban wannan Ahmad da yake hidi. A wannan yaro, yaro ne dama mai ƙoƙarin, mai jin tausayi, mai son shi dai yana son ya ga bayan Allah sun abin. Sai Allah ya haɗa shi kuma da iyayen shi su wannan Abdullahi ɗin nan, su kuma sarakan taimako. Zan taimaka bayan Allah, suka zo ka taimaka ma ƙasar da wannan kekuna na guragu. Ubangiji Allah saka musu alheri. Wannan Abdullahi, Allah ya masa albarka. Allah ya masa albarka. Ahmadu, Allah mai albarka. Kuma da za a ba wani abu, Allah ya muku albarka. Kuma da muka zo mu taya ku murna an ba ku wani abu, Allah ya mu albarka. Wannan abu kun ga ibada ce. Ita a ɗauki abu ka ba wani mutum wanda yake da wata buƙata ta musamman. To babban al'amari ne maɗaukaki wanda duk ya riƙe wannan, in Allah sai Allah ya taimake shi. Inna Allah yu'awinu al-abdu ma lam al-abdu yu'awinu akhi, haka annabi ya ce. Allah yana taimakon bawa a matuƙar shi bawan yana taimakon bawa dan uwan shi. Wannan jama'a da kuke gani, wannan ba ƙaramar sadaka bace suke, sadaka jariya ce wannan, in Allah dan kunya ta Allah ya taimake ka. Da yanzu nan mala ya ce, lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Rai bai cimma abin da yake so har sai ya ciyar da abin da yake so ga kan shi, ya ciyar da shi ga wani bayan Allah. Ka ɗauko wani abinci mai daɗi, ba sai ruwan da ya ba, a lahiyayyen abinci, lahiyayyen keke, lahiyayyen mota, wani ike mara ka toka. In Allah ya kai masa, Allah ya cimma duk bukatun ka, sai Allah ya biya muku. Mutuk ana wannan, to wannan bala'i da kuke gani suna afkuwa ƙasa, masara tana kai ba iyaka, barayi suna kashe-kashe, ana fasikanci, ana, to wannan abin shi ke bice wannan abin. Wannan abin idan mutum, idan ma, mai tsira da mutane tabbata a gare shi, idan mata al-abdu in qada amalu illa min salatin, in bawa ya mutu, komai nashi ya yanke sai abu uku. Sadaqatu jariyatu ita ce irin wannan. Wata sadaka mai gudana ko bayan rai shi, yanzu wannan keken Allah kaɗan ya san iyakar in za ku amfani da su. Ko mutum ya mutu, ɗan shi zai gade, wani gurbin za a je a kai mawa. Shi ma sai ga Allah ya taimaka. To in Allah ya yarda, in Allah ya yarda wannan abu har cikin kabarin mutum ya bi shi. Jama'a, ina kiran ku, to ku riƙa yin taimako irin wannan Abdullahi ɗin nan. Ku riƙa yin shi ke bice komi. Shine kaɗai bayan mutum ya mutu, ita irin wannan sadaka ita kaɗai ce ke bin mutum. Kai sadaqatu jariya, wani abu wanda zai gudana, ko wata rijiya, ko wata makaranta, ko wani abin zai taimaka makarantar gasu, ko wani abin zai taimaka ma bawan Allah ya riƙe Allah ya ɗan tauye shi kaɗan, to ya miƙe gashi ya riƙe yin, ka taimaka mai haka, ko kuma wani.
Sunana Barista Lawal Suleiman Hayatu.
An gayyace ni zuwa ga wannan taro na wannan aid wanda Abdullahi Aid suka za su yi wa mutane masu buƙata ta musamman. To alhamdulillah, a gaskiya wannan abu da aka yi abu ne mai mahimmanci ƙwarai da gaske, kuma abu ne wanda zai amfani su waɗannan jama'a wanda aka yi wannan abin domin su, kuma zai ɗauke musu wahalhalun da suke ci da kuma yadda ake samun matsaloli irin waɗannan. Kuma duk mutanen da suka yi wannan ya kamata a koyi da su, da Abdullahi Aid ɗin da kuma shi wannan bawan Allah wanda ya ƙoƙari ya samo wannan taimako. Ya kamata sauran jama'a, ba akwai waɗannan ƙungiyoyi da dama da za ka gani, amma ana nemo taimakon, amma da wuya ka ga an nemo taimakon ga su masu buƙata na musamman. Za ka ga da yawanci ba a cika yin haka ba. To wannan ya buɗe ƙofa. Yana da kyau sauran jama'a su ma su yi ƙoƙari irin nashi, su ma su nemo taimako wanda za a kawo ma a taimaki masu buƙatu na musamman. Baya ga haka kuma muna ƙara kira ga sauran jama'a su ƙara lura da wannan abun, su koyi da shi sosai. Saboda yawanci in an zo ana magana mutane masu buƙata ta musamman, za a ga ana cewa doka ce za a yi, an yi doka kaza, an yi doka kaza, amma bakin nan abun yake tsayawa. Taimakon sai ka ga ba zai je ba, ba wani taimako, amma sai a ce a'a, an muku doka, an yi kaza, an yi kaza. To amma irin wannan shine suke buƙata, irin waɗannan taimakon shine jama'a ke buƙata. To muna kira ga gwamnati ita ma kanta ta lura da irin waɗannan abubuwan, kuma jama'a su ma kansu su ƙara lura da buƙata ta taimakawa, su taimaka sosai, jama'a su samu sauƙi akan waɗannan abubuwan, insha Allah. Kuma duk yawancin abin da za a ce dai an ce, ɗan ƙarin dai bayani ne muka yi. Su kuma jama'a da aka ba wannan abu, muna kira gare su su kula da wannan abun sosai, su kula da shi, su yi amfani da shi, kada su bari kuma ya zo kuma ya lalace kuma su ce suna neman kuma wani ya sake taimaka musu. Su yi ƙoƙari su kula da shi sosai. To kuma baya ga haka muna godiya ga jama'a da shi wanda ya gayyace mu kuma.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gaskiya yau kamar sunana ya Urfa Izaka, tsohon mai ba gwamnati shawara kan harkokin mutane masu buƙata ta musamman. An gayyato ni saboda za a ba 'ya'yana wannan alheri na yau. Muka zo wannan wuri domin mu gani, kuma mun zo mun gani, kuma gashi ma ana ta badawa. Don haka Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Wannan foundation, Ubangiji Allah ya ƙara ɗaga shi, ƙara ɗaukaka shi. Sannan muna ƙara roƙon wannan wanda ya yi salar wannan abin, in za a ƙara gaba, na farko muna da tuwonmu da manmu. Akwai wanda muka tada daga nan lokacin da muna ofis, ya je Jos ya koyo yadda ake irin wannan aikin. Ya koyo su, ya iya su, kuma ana iya aunawa daidai larurar mutum, daidai kalar keken ma da za a yi. Saboda haka nan gaba in Allah ya kawo wannan dama, muna roƙon a maido aikin nan gida. Muna da waɗanda za su iya yi daidai halittar mutum ma, daidai abin da za a yi mashi. Sannan abubuwa na gaba gare ku, ku masu amfana da abin. Mun sani, kun sani, na sani cewa wasunku ba sa kula da shi, kamar yadda wannan malami ya faɗa. To yanzu bille aka yi ku ba dawa ba, yanzu dai ga yanan an ba da, amma gyara kaɗai za ku yi. Ku je in ya lalace, kahin ya lalace ka gyara, gidanku a kama ma a gyara, tunda abin nan yana da tsadan kuɗi da yawa. Amma ɗan gyaran da za a yi a ce kuma sai wani ya zo yi ma, ba mu yi adalci ba. Sannan kada wanda muka ji labarin yana ba mai ƙafa ko mai ƙafa abokin shi ko ɗan uwan shi, wannan kenan. Sannan kuma duk wanda muka ji yana amfani da shi hanyar da bata dace ba, ko yana zuwa wurin da bai dace ba, to za mu haɗa kai da masu taimakon nan mu sanar da su a season ɗin keken nan ba a cin ka tara, amma za a samu wanda zai amfani da shi yadda ya dace a bashi. Za a anshe shi a ba wanda ya dace. Saboda haka dole ne ku yi taka tsantsan da inda za ku je da shi, dan da baka da ƙafa, yanzu ka samu ƙafa, kana da gurin shiririta, muka kama ka wurin shiririta, to za mu yi report, za mu kamo ka, za a anshe keken nan a ba wanda zai amfani da shi. Sannan muna ƙara kira ga wannan foundation a yi tunani na nan gaba. A yau kamar irin wannan yayan, a ce an yaya wasu, an koya musu wata sana'a koya take. Saboda wani lokaci in an ba mu an taimake mu, amma in an ƙara ba da, an ƙara kuma ba da wata azamai ta wani wajen.
Amma a ƙara tunani, muna godiya ƙwarai da gaske, saboda gaskiya akwai masu hali da yawa da NGO da yawa a garin nan, amma dai waɗanda suke irin wannan namijin ƙoƙarin ku ne. In dai ba gwamnati ba, to saboda in dai ba gwamnati ba, to saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara ɗaukaka, Allah kuma ya ƙara amfanar da mu, ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya ƙara rufa mu asiri baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah. Saka. Ba da kanku. To, sai an ɗan gyara gaba. To mutuwa.
Amma a takabir.
Allahu Akbar.
An san sai an koya musu.
To yayi. Allah sa albarka.
Wai ko Asma'u.
Za ta an ba shi ɗaya.
Bari a ɗaukai hoto da wannan
Au. To sai da shi da wuri.
Edita.
Bai matse ma ba?
Shi ne ne.
Ya yi ma haka.
An gyara kaɗan magana.
Ka samu babba.
Dama su sun daga can suka ce a ba su ƙanana, amma in babban ne sai a bashi babban.
To
To je ka, je ka, Allah sa alheri.
Ana
Malam Mansur Funtuwa. Malam Mansur.
Ina Mansur?
Idan ya mace shi a canza mai.
A canza mai wannan gaskiya.
In mun
Wannan hannun baya aiki?
Sama yake. Sarki ne.
Allah sa alheri.
Da hannu ka.
Malama da ya Allah sa Allah sa alheri.
Ɗaya da ita, ɗaya da ita kai.
Yawwa, baiwa.
Yawwa. Kawai ki zauna.
Yawwa, ki ɗan miƙe kawai ki wuce.
Za ka kare ta. Za ka ɗauke mana. Ke mana za ka ɗauka, nan za ka zaɓe.
Je makaranta,
Zuwa makaranta da sauran zumunci.
Allah sa ka alheri. Wannan hanya yana yi. Ba a cije ba ita.
Barista, ku gaisa da shi. Suka amfana da waɗannan kekuna har ƙwara 20 wanda wannan gidauniya ta Abdallah Ed ta ba da a nan jihar Katsina. Da farko muna son mu ji sunanka, sannan muna son mu ji wace godiya za ka miƙa sakamakon wannan gudunmawa da ka samu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na farko sunana Abubakar Aliyu Mai Masanawa. To, a gaskiya na yi matuƙar farin ciki da na kasance ɗaya daga cikin wa'anda aka ba wannan kekuna. Ba abin da zani da rani ma wa'annan mutane ya adda Allah saka masu da alheri. Allah ya ƙara buɗa masu na yadda za su ruɓanya yi ma al'umma hidima. Na gode, na gode, na gode. Allah saka da alheri.
Ke ma kina ɗaya daga cikin wanda suka amfana da wannan tallafi. Da farko ya sunanki, sannan kuma wace godiya za ki miƙa?
Assalamu alaikum, sunana Jamila Mansur Kwantuwa. Ni dai ba abin da zan ce sai dai in ce mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya biya, Allah ya ƙara buɗi na alkhairi. Allah ya saka da alkhairi, mun gode.
Ya sunanka, wata godiya kuma za ka miƙa?
Da farko dai sunana Ibrahim. Ina godiya daga wannan Abdul Ed da ya ba mu wannan kekuna. Hakika tabbata na ji daɗin wannan kekuna da aka ba da. Muna fata Allah ya ba da iko, ya ci gaba da iko da wannan taimako da yake. Allah ya ba, Allah kuma ya ba sauran ƴan uwana shi ci gaba da irin wannan taimako da suke yi. Ina godiya, Allah saka da alheri sosai.
Yi magana. Bakin da.
Assalamu alaikum, sunana Asma'u Jamilu. Wanda ya ba mu wannan tallafin keke, Allah shi mai albarka, Allah ya ba da lada, Allah ya ba shi abin da ya yi. Allah ya biya buƙata.
Isiya Wushi. Ina godiya an bani keke. Ina godiya an canza min keke kuma Allah sa albarka. Na gode.
Sunana Mariya Suleiman. Ubangiji Allah ya saka da alheri. Na gode da suka taimaka ma wannan maraya. Ubangiji Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara arziki. Allah ya ƙara buɗi. Allah ya ba mu zama lafiya. Ubangiji Allah ya ƙara alheri. Allah ya ƙara buɗin alheri. Mun gode, mun gode, na gode. Allah ya saka masa alheri da wanda suka ce a ba mu, da wanda suka ba da, da waɗanda suka yi duk ƙwarin gwiwa suka ba da ƙwarin gwiwa ba da wannan alheri. Allah ya saka masa da alheri. Na gode, na gode. Wannan bawan Allah da suka taimaka mashi, Allah Ubangiji ya taimaka mu, ya taimaka mu kowa.